Malam, mai hukuncin manyan mutane da suke mutuwa amma ana rufe su a gidajensu? Rufe mutum a gida ba sunna ba ne ba. Babu inda manzo Allah ce na wani ya mutu a rufe shi a gida. An fahimci wannan? Wani kawai ne wahayi na shaidan. Domin duk matsayin mutum, duk darajar sa, zai kai sahabban manzon Allah ba. To ba wani sahabin da aka rufe a gida, dukkan su makabarta ke kai su. Kila ce Abubakar da Umar an rufe su tare da manzon Allah, ya su dalili ne yasa wasu da aka samu hadisi tukun sannan aka rufe su. Shi manzon Allah na aka rufe da kansa, ai mun sha bayani. Hadisi aka samu duk annabi Allah inda ya mutu na ake rufe shi. Da zai kama yana tafiya kan titi sai ya faɗi ya mutu, to nan wurin za a rufe shi. Shi sa aka rufe shi a ɗakin inda ya rasu, sallallahu alaihi wa sallam. To kuma ya riga ya hadisi yana raye cewa da shi da Abubakar da Umar za a zamanto tare ne a raye da kuma a mace, aka yi faɗi. Hadisi kuma sahihi. Shi sa lokacin da Abubakar zai mutu ya nemi izini a rufe shi kusa da shi, don ga maganar da ya faɗi kowa kuma ya san wannan. Aka ba da izinin. Sai na Umar shi ma da zai mutu ya nemi wannan izinin don a isar da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma aka isar da wannan menene? Aka ba da wannan izinin. To Uthman an kawo shi nan? Aka shi ba hadisi kan shi. Yana nan Baki'a. Sai na Ali ko tun shi ba ma Madina yake ba. Yana can Iraki. To duk sauran sahabbai suka rayu a Madina a Baki'a suke. Ka dubi kusancin Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kabarinta na menene? Kabarinta yana a ɗaki ne? Ha, yana Baki'a. An fashe wannan. Sadaka rufe mutane a gidaje ba sunna bace ba. Duk wanda ya mutu a kai shi makabarta, ya dinga samun alfarma addu'o'in da ke duk sauran al'ummar musulmi. Wannan shine. Allah ya samu dace.